Assalamu alaikum, barkanku da zuwa bidiyon mu na farko a kundin Forex. A wannan bidiyon ina so in magana akan yadda za ku yi amfani da shafin TradingView, wato akan manhajar ku ta browser. Wato TradingView yana da amfani sosai wajen tantance kasuwa, da kuma in ba ka gida kusa da kwamfutan ka, kana so ka yi amfani da chart ɗin ko gare ka tantance kasuwanka, za ka iya kai login a kwamfutan wani ko a wayar wani domin ka samu daman ganin yadda ka tantance kasuwarka. Kowane lokaci za mu yi amfani da TradingView ne wajen tantance kasuwa, shi kuma za mu yi amfani da MT4 wajen shiga kasuwa. Za mu yi maganan MT4 a bidiyo na gaba. Wato nan da kuke gani shine shafin TradingView. Za ku gani ga nan www.tradingview.com. Da shi za mu dinga amfani wajen tantance kasuwa. Yanzu za mu danna start trial domin mu je shafin na gaba ku ga yadda ake registration a kan shi. So to nan ya kawo mu a shafin inda za mu zaɓi wani irin plan muke so. Amma za mu yi amfani da basic ne, ga pro nan, ga pro plus, ga premium, ga kuma kuɗinsa kowane dala 14.95. Ga dai sunan kuna gani. So a nan ƙasa za mu yi amfani da basic ne saboda me? Basic free ne, babu matsala, za mu yi amfani da shi har zuwa ƙarshen rayuwar mu. So yanzu za mu danna akan start now. To gashi nan za kawo mu shafin da za mu zaɓa ko mu shiga kasuwa wato da username ɗinmu ko email ko kuma mu sign up. So tun da wannan shi ne na farkon mu, yanzu za mu danna akan sign up domin mu saka email address ɗinmu ko username da muke so mu yi amfani da shi wajen shiga. So yanzu nan zan saka username kenan da yake magana irin wanda nake so. Saka zero, sannan ƙasa za mu sa email, in sa s zero, okay. Sannan ƙasa nan za ka sa irin password ɗin da kake so, kuma nawa ne kasance guda takwas dai, tare da leta guda ɗaya. Sai mu danna nan mu ticking ɗinsa, shi wannan haka mu cike. Sai mu zo mu danna I am not a robot, sai mu jira har ya gama loading domin mu san. So daga nan za mu zaɓi hotuna domin na san ku daga kun san wannan. Mun zaɓa, mu wuce shi. To a nan mun samu good, sai mu danna sign up. A wani ya riga ya ɗauki sunan, bari in gwada canza wani, kira shi kamar ce Kabiru a demo. Sai mu danna. To muna zaɓen cross up ne ya mu, sai mu danna sign up. So yanzu ga nan mun riga mun yi, za mu je zuwa email ɗinmu domin mu activate, mu fara amfani da shi TradingView wajen tantance kasuwanmu. gmail.com domin mu gani. So ga nan yanzu za mu yi sign in cikin Gmail ɗin domin mu ga mu shiga mu verifying a activation code ɗin da suka tura mana. Kuna gani sun ce "The account is not active, the account is not active yet, please verify your email." Wato sun tura mana code ɗin da za mu je email ɗinmu ne za mu shiga mu verifying domin mu samu damar amfani da shi a TradingView ɗin. So bari mu shiga kuma mu saka je gaba. Za mu saka password. Yanzu gashi nan mun shigo cikin email address ɗinmu, za mu clicking activate account. So da sun mana activating account ɗin, shi kenan za mu fara amfani da shi. So yanzu za mu yi login, mun riga mun verify, za mu yi login account ɗin mu gani, sannan mu fara tantance kasuwa. Kamar yadda nake gaya muku, shi muna amfani da shi ne wajen tantance kasuwa, amma in za ka shiga kasuwa a kowane lokaci, ga da wanda za ka yi amfani nan. Sorry, trading IC market MetaTrader 4, da shi za ku yi amfani wajen shiga kasuwa. Amma wajen tantance kasuwa muna amfani da TradingView ne. Gashi nan yanzu bari fara, sai ka danna kan chart.
Kan chart shine zai kai ka inda za ka list, wato gabaki ɗaya sunayen kasuwan nan da za ka iya kai investing a ciki kenan, wato ka sa hannun jarinka a ciki. Wanda kuke gani a nan sama, gashi muna da S&P 500, muna da Nasdaq, muna da Euro USD, muna da crude oil, muna da gold and Bitcoin, shine BTC/USD. So yanzu za mu danna akan chart domin ya kai mu shafin mu inda za mu fara tantance kasuwa. So ga yana loading, bari mu jira gama loading, zai mana loading ɗin a gida ko in ce interface inda sashen ko pejin da za mu dinga iya saka wato layin bangon sama da bangon ƙasa, wato support and resistance line, sannan layin jirgin ƙasa, trend line, sannan masu kawo da masu karɓa, supply and demand zone, da Fibonacci da magwaji, duka dai da sauransu, wanda za mu yi magana a kansu a bidiyon mu na gaba da za ku gani a kundi na farko da kundi na biyu, har zuwa ina tunanin kundi na huɗu ƙila zai kai, ban dai sani ba sai yadda abun ya kasance. Bari yanzu mu jira shi ya gama loading domin mu fara nuna muku yadda za ku yadda yake da kuma yadda za ku tsara shi domin ku ji daɗin amfani da shi wajen tantance kasuwar forex. So kamar da kuke gani a screen ɗinku, kowane lokaci idan ka buɗe Trading View ko in ce sabon account, ga yadda za a gan shi nan. Nan za a gan shi ga nan gefe inda suka sa mana symbol da watchlist ɗinmu, wato su ne abubuwan da muke so mai tantance. Kamar in za ku gani, ga gold, ga VIX, ga oil, UK oil, ga US oil, ga Tesla. Wannan stock market ne. Nan ƙasa ga su Bitcoin, ga su Euro USD, ga GBP USD. So kowane lokaci haka yake. Nan kuma buy and sell idan ka connecting wani ɗinka kenan da shi Trading View ɗin. Amma kowane lokaci da na gaya muku, muna amfani da shi ne wajen tantance kasuwa. Wajen shiga kuma muna amfani da me? Sorry, muna amfani da IC Market. Muna amfani da IC Market, shine MetaTrader 4. MetaTrader 4 shine muke amfani da shi wajen executing, mu shiga mu siya ko mu siyar. So a nan yanzu zan nuna muku yadda za ku yi ma Trading View account ɗinku kwalliya, wato shafin ku na Trading View kwalliya da zai zamanto muku ku ji daɗin amfani da shi. Dan haka ni dai bai mun ba. Ya kamata a ƙara gyara shi, a canza kaza, a tsara kaza, a maida can, a janyo can. So yanzu abun da za mu yi kenan a kan shi. Sannan kuma zan ɗan yi magana akan yadda ake amfani da wato su wa'annan tools ɗin nan. Mai zan ce musu manhaja ko dai abin da suke taimakawa mana wajen tantance kasuwa. Su ma akan su zan yi magana. Amma takaitaccen magana zan yi akan saboda me muna a bidiyon mu na gaba zan tattauna sosai akan yadda ake amfani da su. So yanzu dai bari mu fara canza theme ɗin. Kamar da kuke gani, yanzu muna da farin theme. Idan kana so ka canza theme ɗin ka maida shi zuwa baƙi, za ka yi ka zo nan, sannan ka zo kan dark. Kun ga dawo a dark kenan. Kowane lokaci ni na fi amfani da dark theme, baƙi kenan, saboda idonka da daddare, domin dai kawai lafiyar ido. Sannan kuma in kana so ka canza sunan wato account ɗin, daga tashi daga on name, ka sa sunan kai da kake son shi. Kamar yanzu mu ce YNM ko Abu ko ma menene. Yanzu bari amfani da sunana X Kabiru, that's my username ɗina kenan. So yanzu mun maida shi haka. Shi kuma a kowane lokaci idan ka yi analysis ɗin zai yi saving. A kun ga wani tick, shine zai yi saving. Nan kuma settings ne, nan kuma in za ku ɗauki wato hoton chart ɗinku da kuka yi domin ku tantance kasuwanku da kuka yi domin ku tura ma abokananku. So yanzu bari mu ci gaba dai da editing theme ɗin. So yanzu za mu zo cikin settings. Settings za mu je kenan. Nan mun zaɓa mun maida shi zuwa dark. Yanzu kuma za mu koma, in za ku maida shi light, kun gani. Kun gani? Yanzu kuma in za ku maida shi dark, sai ku right click, ba kan candle ma, wani ɗan space haka za ku samu. Sai ku right click, sai ku je zuwa dark. Idan ku sa shi a dark ɗin, kun ga koma. To sai mu je cikin settings. Idan muka yi cikin settings, shine yanzu za mu fara caccanza abubuwa da bari dai ku gani. Yanzu mun zo symbol. Wato symbol abin da yake magana shine wannan candle ɗin namu, sandar candle ɗin namu da kuke gani. Ga shi nan ja da kore, wato green kenan. So idan muna so mu canza su, shine shi ma za mu iya mu tattaɓa su, ga su nan.
Amma mostly in kuka bar shi haka ma ba laifi ba ne. Yanzu za mu tafi ne, sai mu tafi zuwa a status line. So nan description ɗin da ke magana shine yana ta nan sama. In yanzu za mu yi unticking ɗin shi, za ku ga ya ɓace. In shi ma nan za mu cire hours. Sorry, ban san inda nake ba da yake ni na daɗe dai, amma dai shi ma za ku cire, ba wani abu ne. Ko in za mu cire wannan, shi ma kun ga ya ɓace. Saboda me? Muna so mu maida wajen ya dawo fari yayi kyau. Wannan mu gani, kun ga mun cire shi ma, mun cire wannan, mun cire wannan. Yanzu kun gani yadda wajen zai ɗan fara yi muku kyau. Kun gani? To, yanzu mu je scale mu gani. So nan kuma scale yana magana akan duka shi, wato size ɗin nan ɗin gabaki ɗaya. Nan interface ɗin, wato daidai inda kuke tantance kasuwa. Nan kuma overlapping, wannan ba ku bar shi yadda yake. Sannan mu je wani countdown, wato shi kuma countdown ɗin nan, to countdown to bar close, yana nufin wannan lokaci ne a daidai wajen da yake nuna an kasuwar ta buɗe kenan. Za ku gani zai dinga nuna muku countdown to candle close a kowane lokaci. Za ta dinga, yanzu kasuwan a rufe take, amma idan tana buɗe za ku dinga ganin wannan ɗin. Bari mu gani Bitcoin, su dama kun san ko lokaci a buɗe suke. Yawwa, to kun gani nan yana ƙirgawa 0, 4, 3, 2. To shine count bar ɗin da yake magana kenan. Yanzu za mu wuce shi. Currency, wannan ba kawai mu bar shi kawai, ko kuma mu cire currency ɗin da ke magana. Kun ga nan USD shine ke magana. Idan za mu cire, za ku ga ɓace. In shi muka cire ba laifi ba ne. Sai appearance. So appearance shine yake yanzu asalin inda za ka canza kalan kusan komi da komi. Gidan suganin da kuke gani, wancan wannan box kwale-kwalen da kuke gani, kun gan shi wani kwale-kwale haka. Idan kana so ka cire wannan, shine nan grid line, ga sanan guda biyu, horizontal da vertical, na tsaye da na kwance. Idan muna so mu cire su, sai mu danna kan kala mu opacity, mai kawo shi nan zero gabaki ɗaya. Kun ga ya ɓace. Kun gani, kawai yan saura na kwance. Shi ma za mu zuwa na kwancen, sai mu ja shi mu kai shi zuwa ƙarshe, opacity ɗin mai kuma zuwa zero. Kun ga yanzu fari a baƙi ne kawai ta wajen. Kun gani yadda candle ɗin su sandar candle ɗin mai ƙara fitowa da kyau. Sannan sai mu ƙara mai ƙasa. To irin cin ku dai, wannan shine background ɗin. Dan yanzu nan zaka taɓa shi, za ku ga canza, kun gani. Amma me da baƙi muke amfani, bari mu bar shi. Shi watermark daga baya ne, kun gani sunan abin da kuke so ku tantance shine nan watermark. In kuna so ku bar shi, in ba ku so ku cire. Ni dama ba sakawa nake ba. Wannan shi kenan. Sai nan trading, show position, da yake ba da shi zamu dinga yi ba, wannan ba shi da amfani. Show order, shi ma wannan ba shi da amfani. Buy and sell, tunda na ga muku ba da shi zamu amfani, wannan kenan, shi ma za mu cire shi. So ya kuka gani yanzu? Sai muna so mu cire, mu je trading event. So anan event a nan ƙasa suke fitowa kusan kowane lokaci. Bari mu gani in za a samu wanda ya nuna event, wato kamar fundamentals ko news ko dai wani abu, a nan ƙasa yake fitowa. Babu shi, amma kowane lokaci ina cire shi ne. Bari mu cire, mu cire wannan, mu cire wannan, mu cire wannan, kuma bar wannan. So kun gani yanzu, yanzu kuka gani, ai lafiya lau. Kun gani, ai yanzu komai lafiya lau ba tare da wani matsala ba, abun ya fito yadda kuke so gani. To idan muna so mu cire, in kana so ka cire abun nan na ƙasa, wato suna kiran shi volume, sai ka zo daidai kan shi ka danna, sai ka yi right click, sai ka danna remove. To ya kuka gani yanzu komi wannan ɗinmu, trading view wannan ɗinmu ya fito tartar. Nan kuma shine zooming, ka zooming ka janyo, sannan kuma nan ka zooming ɗin shi kuma baya. Wannan ka zooming gaba, wannan ka zooming ɗinsa zuwa baya, ka janyo shi zuwa gaba, zuwa baya. Nan kuma gaba, nan kuma baya. Nan kuma shine reset, wato in ka jajja shi ka yi wasu abu da yawa ya yi gaba, kana so ka gyara shi yadda ya dawo yadda yake farko, sai ka danna kan shi, reset kenan. Kun ga kuma yadda yake da. So nan kuma gefe nan yana bada a kan news ne, a ƙarfin shi Wato US dollar kenan, currency index ɗin ƙarfinsa a kasuwa, suwa suka fi siya, suwa suka fi yawa. So kawai nan za ka yi ka ja shi, ka shi ƙasa, shi ma wannan ka ƙara ja, ka ƙara kai shi wannan, sai ka janyo, ka janyo, mu janyo saboda me samu waje inda za mu saka wannan ɗin mu kenan, abubuwan da muke so mu yi tantance a kansu. Mun kama in za mu ciccire wannan, nan za ka cire kenan, ka ciccire wanda ba ka so, za ka zo daga nan gefe ka danna. Kun gani, duk wanda ba ka so shi za ka zo daga gefen shi ka danna. In ba ka so ka amfani da shi, za ka zo ka ja gefe haka ka cire. Kun gani, mun bar gold. So daga nan gefe shi kuma kana so ka rufe wannan shi box ɗin wajen watch list ɗinka, sai ka danna haka ya koma. Kun gani, ya ƙara baka fili yadda za ka tantance kasuwanka da kyau. Akwai kuma wani abu da zai ke da shi. A misali, a ce a nan da ka tantance kasuwar, wanda ka fi so a cikinsu, wanda ka fi so sosai, a ce gold, ka zaɓi gold ka fi son shi, sai ka zaɓi USD JPY, sai ka zaɓi Bitcoin. So yadda ka masa janin daga gefe ka marking ɗinsu kenan. Idan ka zo daidai nan watch list, a daidai kan watch list, sai ka danna red list. So ka gani, su kenan wanda suka fito. Wato kenan wa'annan su ne ka tantance kake so a kai kasuwanci a kansu ko ka sa kuɗinka a kansu domin samun riba. In kuma kana so ka cire shi, in ka gama da shi, sai ka danna nan. Kun ga ya ɓace, zai dawo ina kenan? Zai dawo cikin watch list ɗin mu kenan. Gashi nan gold na sake dawowa. Kamar da na gaya muku dai, nan shine kai screenshot ka ɗauki hoton don ka tura ma abokinka. Nan kuma publishing idan kamar social network ne ka raba ma mutane da yawa. To yanzu yau bari yanzu mu magana akan nan sama. Nan sunan abun da kake trading kenan, gold. Muka koma UK US oil, za ku gani ya koma haka. Muka koma Bitcoin, shi ma za ku ga ya koma Bitcoin wajen sunan shi kenan. Sai sa muka cire na wajen ɗazu nan. Nan kuma shine time frame, wato shafin kwana ɗaya ko kwana biyu, sorry, kwana ɗaya ko sati ko wata. Idan kana so ka zaɓe su, kai ka saka haka saboda su fito da ba dole kowane lokaci ka zo ba sai ka danna haka. Yanzu za mu samu mu ce mu zaɓi awa ɗaya, za mu zaɓi awa 4, mu ɗauki minti 5, kun gani, mu ce minti 15, sai minti 30. Kun ga kenan mun fito da su wanda ba dole sai mun dinga shiga ba. Shi kuma nan kan sandar candle ɗinka, shi ma haka za ka yi ka zaɓa wanda za mu yi amfani da su. Mu zaɓi shi ma haka line chart. Kun ga line chart, kun ga candlestick, duk su ne dai. Duk wanda kake so a nan in ka zaɓa, zai maka abin da kake so ka gani. Kun ga nan shi ma in aka yi zai canza. Kun gani? Nan mun dawo line chart, nan kuma mun dawo sanda candle. Su wa'annan indicators ne, amma ba za mu yi amfani da su ba, sai sa ma ba zan yi magana a kansu ba sosai. Ba zan yi magana a kansu ba sosai. So daga nan gefen ku hannun hagu, wato su da abubuwan da za mu yi amfani da su wajen tantance kasuwa. Shine nake gaya muku kamar line jirgin ƙasa, wato trend line. Kun gan shi. Muka zaɓa, muka ja, muke in ka danna shi, sai ka ja. Bari in ɗan shi ma gyara shi. So nan idan ka so ƙara mai girma ko canza mai kala, ka ga nan kalar da kake so ka canza, za ka mai da shi ja. Sai ka ƙara mashi girma saboda ɗan ƙiba. Kun gani? Ko kuma in kana so ka sa shi ɗigo-ɗigo, wato ya maka haka daidai dai kake so. In ma kalar kake so ka sake canza, za ka zaɓa ka saka. Ga dai shi nan. Ka gani? Yanzu bari mu maida shi ya yellow. So yanzu kuma in za ka zana layin bango, shi ma nan ɗin kamar da kuke gani, za ka yi ka shiga ka zaɓa, ka ce ka zaɓi mai trend line, shi ma ka zaɓi me kenan za mu zaɓa. Mu ce wannan shine da horizontal line ɗin shine muke amfani da shi wajen zana layin bangon sama da bangon ƙasa. Shi ma sai mu zaɓa. Kun ga yanzu ya me sun fito, ga su nan muna gani. Za ka iya kawo shi daidai nan yadda inda na saba ajiye nawa, saboda me ba kowane lokaci in ka tashi ba sai ka zo nan gefe. Nan kuma muna da, mu gani wanne za mu gani shi, rectangle box, wanda ake kiran shi bangon supply and box dai ne, yana da amfani shi ma wajen tantance kasuwa. Kamar za mu yi amfani da shi, mu ce bari mu zaɓi nan mu gani me haka. Kun ga yadda yake. To shi ma haka za ka yi ka mai kwalla, ka maida shi yanayin yadda kake so.
Kamar yadda na saba yi, zan maida na ɗan yi girma sosai, sai in maida shi fari. Kun gani ga yadda yake. Ka dama za ka yi ka cire tsakiyan in ba ka so kenan, ko ka canza mai kala. Na dama kawai da ka zo sai ka je opacity ɗin kai shi ƙarshe, to kenan ka ga ka cire tsakiyan yadda yake. So in kuma za ka a nan text, wato rubutu kenan, kamar ka ce nan in za ka saka, za ka yi rubutu, shi ma lokaci nakan canza mai kala in maida shi fari ko ja ko baƙi, duk dai kalan da kake so da ya dace da kalan da kake so. Ba zan ci wani abu ba, kalan da kake so kawai. Sai kuma zai shigo sai mu gani nan kuma shine yake nuna girman rubutun, shi nan 14. Za ka iya kai shi 20 ko kuma kai shi 10 ko 1, duk dai da kake so. Nan kuma shi nake nufi duplicate, wato in kana so ka raba shi biyu, ba sai kowane lokaci ka danna ba ka rubuta kayan nan, daga nan kawai za ka yi ka danna. In abu ɗaya kenan kake so ka rubuta, kamar misali mu ce sama sama, so haka kenan, ba sai ka dinga kowane lokaci ka tashi ba sai ka zo ka danna text sannan ka sake komawa kai wannan, a'a, ba sai ka yi ba. Ku haƙuri, network ɗin ne, tunda aka yi ruwan sama network ɗin baya tafiya da kyau. So kun gani ya zo. Idan yanzu muna so mu saka, sai mu ce sama sama. Kun gani yadda rubutun yake? Amma kowane lokaci sama sama nakan kawai bar shi S S ne guda biyu. Sai in canza rubutu na in maida shi, mu ce fari, sai mu ɗan maida shi ɗan kuɗi haka, sai mu ce border. Kun gani? To yanzu mun riga mun yi haka. In shi muna son fito da shi mu kawo shi nan ƙasa, sai ka danna a gefe, sai ka zo daidai kan wajen star ɗin nan sai ka danna. Kun gani yanzu ya fito. Kun gani? Za ka zo nan shi ma ka ce me? Ka saka ka ce ƙasa ƙasa, amma kowane lokaci ni kawai cewa nake KK. To ka ga kan ƙasa ƙasa, mun yi abbreviating mun rage shi. So daga nan ƙasa kuma shine magwajin, wato na samun riba da asara da za mu amfani da shi wajen gwadawa. Kamar yanzu na zaɓe su guda biyun nan, wato wannan wanda yake mana farkon nan shine ke nuna mana yadda zai tafi sama. Mun gani? Za mu ja magwajin mu gani nan ribar mu in ya tafi yadda muke so, nan kuma asara. Shi kuma wannan yake ba mu in kasuwar tana tafiya ƙasa muna so mu samu riba, shine nan, shi ma za mu saka a nan shi ma ka gwada, wato risk to reward ratio kenan, magwajin mu kenan na wajen samun riba ko asara. To shi ina tunanin ai daga shi shi kenan abun da za mu yi magana a kansu a gaba. Ok, wannan shine wajen amfani da bangon sama ko bangon ƙasa kamar da kuke gani. In ka saka shi ma za ka iya ka gyara shi ka mai kwalliya domin me ka ji daɗin amfani da shi. Mu ɗan ƙara masa girma, na mu kai shi zuwa wannan. Sai mu gani. To duk dai da kake so ka sa mai girma ya kasance ra'ayinka da kake so in ka sa, ka gani shi ma nan ka zo ka saka. Ai gashi nan dai kuna gani. In za mu ja shi baya ko kuma mu ja shi gaba. Nan kuma in kana so ka rage wato wannan abubuwan da suke gefen nan, dan ni kowane lokaci nakan ciccire su domin in rage mai yawan wannan ɗin. Kun gani gashi nan. Yanzu wato yanzu ina tunanin shi kenan ko? Nan kuma in za ka goge abu, ko lokacin za ka goge in ka danna sai ka danna delete. Kun gani in za ka goge. Ina dai gani. Duk dai mutum yake so. Yanzu dai wannan shine takaitaccen labari akan yadda ake amfani da trading view wajen tantance kasuwa. Nan kuma in za ka goge gabaki ɗaya ne, na tabbata shine nan zai fito maka remove drawing. Nan remove drawing in za ka cire gabaki ɗaya duka abun da muka yi. In ka danna remove drawing ka ga ya fita. In kuma kana so ka yi ta nan ne, ka click a kai ka zo remove drawing, shi ma haka kun gani zai fita. Ina fata nan kuma time frames ne kamar yake ga muku shafi ne kwana ɗaya, shafin awa ɗaya, ga shafin awa 4, ga na kwana ɗaya, ga na kwana ɗaya nan kuma. So Kowane lokaci amfani da shi TradingView gaskiya yana da amfani sosai wajen tantance kasuwa, saboda me? Yana baka walwala wajen yin abubuwan da za ka yi wanda MT4 baya badawa. To sai sa kowaye za ka gani wanda ke amfani da wanda yake kasuwancin investing, wato stock ko forex na currency, za ku ga suna yawan amfani da me? TradingView, saboda me? Yana ba ku walwala da dama da za ku yi trading ɗinku a sauwaƙe, wanda kuma tafi da gidanka ne. Game da nace muku, ko da ka bar kwamfutar ka a gida ko wayar salular ka a gida, idan ka je wajen abokinka za ka yi ka ansa ka shiga shafinka na TradingView kuma ka ga duka wannan abu da muka yi yanzu ba tare da ya canza ba, yadda ka yi shi haka za ka same shi. So ina ba ku shawara a kowane lokaci in za ka yi amfani, ka yi amfani da TradingView saboda yana da matuƙar amfani sosai. Sai kuma me zan yi tattauna a kai, tunda na tabbatar na kusan magana, na yi magana kusan komi da komi a kansa. Ok. So na san za ku ga kamar abun na da wahala, amma a kwana a tashi da aka ce wai jariri kan zama ango. A hakan idan kullum idan kuka shigo kuna amfani da shi a hankali a hankali har za ka zo ka saba ya bi jikinka, ka ga ba wani wai kayan wahala bane ko kayan nauyi. Yana da sauƙin amfani, yana da daɗin amfani, sai sa ma na saka shi a kusan zan ce bidiyo na farko a ciki saboda ku ga yadda yake, yadda ake amfani da shi. Yana da matuƙar amfani sosai kamar da na faɗa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ma'asalam, barkanku da wannan rana. Sai anjima.